Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwa masu sauraro. Barkanmu da dawowa. Kada ku manta da danna mana subscribing da liking. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora. Ta ɗazun nan ta gyara shi, babu komai ciki. Ta dube shi, "Yi haƙuri uncle, ba ni da ruwa cikin firij." Ya katse ta. "Na ce na zo shan ruwa ne?" Ta girgiza kai. Ya zauna kan kujerar madubi. Ita kam gabanta ne ke ta faɗuwa. Ta cire hijabinta tana ninkewa. Ya zuba mata idanu can ya ce, "Ke." Da sauri ta dube shi. "Menene a jikinki?" Ta kallo cikinta, kunya take ji, ta ce mishi ciki ne. Don haka sai ta sunkuyar da kai tana ɗan murmushi. Da ƙarfi ya ce, "Da ke fa nake magana." Ta dube shi cikin ƙinƙina ta ce, "Shi ne dama nake ta son in kira ka, ina son na yi maka bayani baka saurare ni ba." Ya ce, "Bayanin me?" Ya ci gaba da magana cikin ɗaga sauti, "Kada ki ce min kina da ciki." Ta zaro idanu gabanta na faɗuwa. Ya ce, "Ko shi ke gare ki?" Ta ɗaga kai, ya miƙe da sauri. "Ina kika samo shi?" Jin furucin shi ya sa ‘yan hanjinta juyawa. Me uncle ke nufi? Bata ankara ba sai ji ta ya cakumi wuyan rigarta. "Abin da zaki min kenan ko Aisha?" Ya ɗan tausasa murya. "Kin dai san zuwa na gurinki na ƙarshe kina haila ko?" Muryarta tana rawa ta ce, "Eh." Amma bai san sanda ya ɗauke ta da wani wawan mari ba. Amma me? Ya hankaɗa ta kan gado. "Kin cuce ni. Dan ina neman ‘ya'ya ido rufe shi kenan sai a kawo min shege. Aisha, kin yi kuskure. Yanzu so nake ki gaya min uban da ya miki ciki." Kuka take yi sosai tamkar ranta zai fita. Ina ma ta mutu ta huta da wannan baƙin ciki. Ya ce, "Za ki gaya min ko sai ranki ya yi mugun ɓaci?" Jin shi yake tamkar ya shaƙe ta ta mutu ya huta. Ya dube ta a zafafe. "Ki ji nan, kafin da safe ki yi ƙoƙarin sanar da ni ko wane ne ya yi miki wannan ciki." Ya juya fu ya fita tare da bugo ƙofar. Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin mummunan zato ne wannan uncle zai yi mini?" Ta ci gaba da kuka. Ya ma ƙi ya saurare ta. Yau shi ne har da marinta. To ko dai ya daina son ta ne? Shin dama haka ne maza ke yi? To in haka suke yi, me yasa abbanta baya yi wa ummanta? Ta tsorata da lamarin uncle, bata san me zai mata ba washe gari cikin kishiyoyi, gara ta san na yi tun yanzu. Fitowar uncle ta Bawa ta miƙe cikin motoci domin tana laɓe tana sauraron duk hidimar da ake yi. Jin uncle zai fito ta ruga ta ɓoye, da gudu ta nufi Hadiza tana faɗin, "Anti na, zo ki ji." Ta shiga rattafo mata duk yadda ta ji. Ta ce, "Matar so har da mari ta sha. Kin san ta daidai wundansu na uwar ɗaki na maƙale. Ciki ta yo can a makaranta, an zo an yaudare shi, sai kuma Allah ya sa ya gane." Hadiza ta ce, "Kai Tabawa." Tabawa ta ce, "Na taɓa kawo miki wani labari daga baya kika ga ba haka ba ne?" Hadiza ta dafa ta. "Ko sau ɗaya ba a taɓa haka ba." Tabawa, lallai ki ce lokacin fitar wannan matsiyaciyar matar yayi. Dama na fi jin haushinta, sai in ji da waccan guzumar. Ta bar gani yanzu tana jan zare na barta. Dama ina so in gama da wannan ne. Kai, na ji daɗin wannan labari. Tabawa, zan baki goro da safe, amma yanzu bari in je gurinta a zuwan na zo in yi mata sannu da zuwa ne. Tabawa ta ce, "Kin yi daidai, ta ma san an sani." Lokacin da Hadiza ta shigo ta same ta tana kuka, da sauri ta ƙaraso, "Lafiya Aisha?" Aisha bata ji shigowar Hadiza ba, sai dai ta ji magana a kanta. Ta ce, "Ciki na ke ciwo." Hadiza ta ce, "Aisha, bari in kira Alhaji a waya." Aisha ta ce, "Ai ya sani, ya tafi ya zo min da likita." Harara Hadiza ta sakar mata, "Shi ne zai je ya zo da likitan?" Aisha ta ɗaga kai. Hadiza ta ce, "Allah ya sauwaƙe." Ta fita. Ta je gurin Tabawa tana cewa, "Tabawa, gaske ne kuwa labarin da kika bani?" Tabawa ta ce, "Me kika gani ne?" Hadiza ta bata labarin yadda suka yi. Tabawa ta ce, "To ke da kin zauna ne ta faɗa miki? Ko an ce miki kowa ma irin ki ne?" Hadiza ta ce, "'Yar iska, ni za ki yi wa bariki? Ai muna cikin gidan nan ma ga yadda za a kwashe." Shi kan fitar shi ke da wuya ya nufi sashin Jummai. Tana zaune tana tunanin kada dai ta tura shi ya je kuma komai ya daidaita tsakaninsu. Kai ina, ba zai yiwu ba, domin ta yarda da malam 100%. Sai ko ga Alhaji ya shigo tamkar wani bijimin zaki. Da sauri ta miƙe, "Alhaji na lafiya?" Ya zauna yana huci. Ta ce, "Kai haƙuri ko menene?" Ya ce, "Wani haƙuri zan yi?" Ya ci gaba, "Wallahi ba zan haƙura da cikin da ba nawa ba." Jummai ta zaro idanu tare da dafa ƙirji. "Ban gane ciki ba." Ya ce, "Aisha mana, yarinyar nan zuwa na na ƙarshe gurin ta fashin sallah na samu tana yi, yanzu sai ga ta ta zo min da uban ciki, don ina neman haihuwa shikenan sai a kawo min shege." Zufa ce ta shiga Keto ma Jummai domin tana tsoron kada a juya a sake juyawa cikin ya zama nashi, ai ko da ta shiga uku. Ta juyo tamkar ta zuga shi, amma malam ya ce mata babu wannan aikinta ba zai tafi da zuga ba, sai dai da kissa. Ta daure ta ce, to Alhaji, ko dai zuwan naka na ƙarshe ne ta samu cikin? Ya dube ta, tana hailan ne za ta samu ciki? Jummai ta kuma jan dogon numfashi. Ka dai yi a hankali. Ya ce, ke ni fa ba batun hankali cikin wannan lamarin. Ta ce, to ni ba na so ne ka ce za ka rabu da ita. Ga mamakinta sai ta ji ya ce, babu batun rabuwa, amma sai na ji uban da ya yi mata wannan cikin. Shiru Hajiya Jummai ta yi, ilahirin jikinta kuwa rawa yake yi. Ta daure ta ce, in ka samu wanda ya yi cikin, tun da mu musulmi ne, sai ka tuntuɓi malamai. Ya dube ta, ke ce kika fi ni sanin yadda zan yi? Ta ce a'a. Ya ce ki bar ni. Ya miƙe ya nufi gefen shi. Da kallo ta bi shi. Takan rasa gane kanshi wasu lokutan. Ita ma ɗakin ta shiga, ta kira Karima aminiyarta don jin wanne mataki ya kamata a ɗauka. Don cikin nan ba ƙaramin firgita ta yi ba. Tsam ta miƙe, ko jakar ratayawarta ba ta ɗauka ba domin ta san babu ko taro ciki. Ta nufi barin gidan tun kafin gari ya waye ya yi mata tijara. Gidan Anti Nafisa ta yi nufin zuwa saboda yanzu dare ne. Da safe sai ta amshi kuɗin mota a hannunta ta nufi garinsu. Kafin ma ta iso babban titi ta samu mai mashin. Cikin mintuna suka isa gidan Nafisa. Sai da ya jira ta shiga ta amso mishi kuɗin. Mamakin ganin Aisha ya hana Nafisa zama. Har Aishan ta dawo daga gurin mai mashin ɗin, inda suka shiga ɗakin baccinta suka zauna bakin gado. Nafisa ta zuba ma Aisha idanu, lafiya kuwa? Aisha ta nisa hawaye yana zuba daga idanunta. Ta shiga rattabo ma Nafisa halin da ake ciki da kuma wanda ta shiga yanzun nan. Baki Nafisa ta saki tana kallon ta, lamarin kamar almara. Ta ce, shi da kanshi burodan ya ce ba cikinsa ba ne? Aisha ta ce, wallahi ya ma ƙi ya tsaya ya saurare ni, balle ma ya san ga yadda Ubangiji ya juya lamarin. Nafisa ta ce, ni ko na ji mamaki, amma yanzu yanda za a yi, bari in kira Anti Fatima, ba za ki tafi gida ba. Nan take ta shiga kiran layin Anti Fatima. Ko gaisawa ba su yi ba ta shiga sanar da ita abin da ya faru. Cikin tsananin mamaki Anti Fatima ta ce, kada ki bar ta ta tafi, zan zo da safe. Ranar dai Aisha bata rintsa ba, kwana ta yi kan sallaya tana mai zubar da hawaye tare da sanar da Allahu matsalolinta. Ko kusa ba ta so ta tsani uncle, shi yasa take yawan bashi uzuri. Yanzu da haka zuciyarta na bata tabbaci in ya ji yadda al'amarin ya kasance zai yarda da ita, ƙila ma ya bata haƙuri. 6 daidai sai ga Anti Fatima. Ta tausaya wa Aisha matuƙa yadda ta ga yarinyar ta ƙare ta fita daga hayyacinta. Nan Fatima ta shiga faɗa tana cewa, lallai buroda irin tsirfar da ya kama kenan. Nafisa ta ce, kin san ba haka yake ba, ni dai na ce ba haka aka bar shi ba. Fatima ta ce, shi dai ya sani, yanzu dai ki tashi mu je gidan hajiyarmu. Ke Nafisa, tunda mijinki baya nan ki zauna, duk yadda aka yi za ki ji. Nafisa ta ce, mu je kurum, babu wata matsala, zan masa waya ai baya gari ne. Fatima ta ce, shikenan mu je. Cikin motar Anti Fatima suka tafi. Hajiyarmu ko tashi daga kan sallaya bata yi ba, ta ji sallama, ta ɗago idanu ta dube su. Suka zauna kan kafet suka jira har ta shafa, sannan ta dube su ta ce, lafiya? Nafisa ta ce, da sauƙi. Hajiyarmu kallon Aisha kurum take yi. Anti Fatima ta ce, wallahi hajiyarmu buroda ne ya taso Aisha fa. Gidan Nafisa ta kwana. Jiya jiya daga dawowarta daga makaranta har an so matsiya. Nan ta shiga rattafo ma hajiyarmu. Nafisa tana ƙara bayani. Hajiyarmu ta yi shiru, ɗakin ya yi tsit, suna sauraron hukuncin da za ta yanke. Ranta ɓace, amma ba kasafai mutane suka cika gane ɓacin ran nata ba sai ‘ya'yanta. Ta dube su, Nafisa, ke da Fatima ku tashi ku koma gidajenku, ita Aisha ku bar ta a nan. Suka ce to, suka miƙe suka fito bayan sun yi musu sallama. Aisha tana can maƙale gefe, Uwani ta shigo ɗauke da karin kumallon hajiyarmu. Ta dire a gaban hajiyarmu. Hajiyarmu ta ce, Aisha, me yake so, me yake son ci? Aisha ta ce, sai an jima, yanzu bana jin yunwa. To kurum, hajiyarmu ta ce bayan fitar Uwani. Hajiyan ta ce, Aisha, ki zama jaruma, baki ga komai ba game da halin namiji. In za ki bincika duk matan duniya, komai matsayin mace, komai mulkinta, za ta sanar da ke cewa ta yi kuka saboda namiji. Wata ta yi shi ne a fili, wata kuma ta yi shi ne a ɓoye. Ta share hawayenta kuma ta zauna a ɗakinta. Ke ma ina so ki saba. Na sani kina da haƙuri, to ki ƙara, sannan ki dage da addu'a. Wata rana za ki ci ribar haƙurinki da addu'o'inki. Ba na so ki sa ma ranki cewa an mishi asiri ne da sauransu. Ki yarda a ranki cewa jarabta ce daga Allah. Sannan ko a waya ba na son mahaifanki su san ga halin da kike ciki. Ki zama mai ɓoye sirrinki, zai kasance ki sanar da su hankalinsu ya tashi, ke kuma nan kun zo kun shirya da shi. Kin ji duk abin da na faɗa?
Kan Aisha yana ƙasa ta ce, "Eh, insha Allah zan kiyaye." Hajiyarmu ta ce, "Na gode, yanzu ina son ki ci abinci, kin ga ba ke kaɗai ba ce, sannan ki yi wanka, matso nan ki zuba abin da ranki ke so." Sannan ta miƙe, "In kin gama ki yi wanka, bari in hau gurin Alhaji." Aisha ta ce, "To." Cikin natsuwa ta yi wa Alhaji mu bayanin komai, shiru yayi na tsawon lokaci, can ya nisa ya ce, "Shikenan, ki bar ta a nan, kada a neme shi." Hajiyarmu ta ce, "Ni lamarin shi yanzu yana bani mamaki, haka kurum duk ya bi ya ruɗe kanshi, ya hana kanshi sukuni." Alhajin mu ya ce, "Ki bar ni da shi kawai, wannan karan zan taka mishi birki." Hajiyarmu ta ce, "Bari in shirya maka abin kari." Ya ce, "Inda tuwon nan na fi son shi." Ta ce, "Da akwai, bari in je in ɗumama maka." Ta fita, shi kuma ya ci gaba da nazarin matsalar ɗan nasu. Ko harkokin shi yanzu ba kamar da yake tafi da su ba. Lallai dole ne ya zauna da yaron nan in har yana da wata matsala ne mu sani. Daren Alhaji Sadiq bai rintsa ba. Ya yi duk iyaka nazarin da ya kamata ya yi, amma zuciyar shi ta ƙi yarda cewa Aisha za ta aikata wata alfasha. Ya tambayi kanshi cewa to ko cikin ruwa ta sha, domin dai ya tabbata zuwan shi na ƙarshe tana haila. Hajiya Jummai ta so ta lallashe shi amma ya dakatar da ita kan cewa ta bar shi, baya son a dame shi. Yana dawowa daga sallar asuba gefen ta ya nufa, dole ne ta mishi bayanin inda ta roro wannan cikin. Ko tana nufin ta je jami'a ne idanunta sun buɗe? Da wannan tambaya ya tura ƙofar, ko ina ya duba bai ganta ba, don haka sai ya zaci tana bayi. Shirin da ya ji ya yi yawa ne ya sa shi duba bayan, ba ta ba dalilinta. Ya tsaya shiru sai kuma ya fita gurin Baba Mai Gadi ya nufa. Bai amsa gaisuwar da Baba Mai Gadi ke masa ba. Tambaya kurum yake masa, "Baba, ko ka ga fitar baby?" Baba Mai Gadi ya ce, "Gaskiya ba wanda ya fita yau. Sai dai kuma jiya da dare Hajiya da ta dawo ta fita, amma bata dawo ba." Ya ce, "Ita nake faɗa. Tun jiya kenan ta fita." Baba ya ce, "Ƙwarai kuwa." Ya juya cikin sashin Jummai. Zuciyar shi tana harba, to ina wannan yarinyar ta nufa? Me take nufi? Ya zauna bakin gadon shi ya lalubo wayar shi, ba za ya iya tuna rana ta ƙarshe da ya kira wayar ta ba. Nan ya lalubo lambar ta ya shiga kira, sai dai ta yi ta ringin har ta yanke ba a ɗaga ba. Shi bai ma san bata ɗauki wayar ba, ya fito ya shiga mota, sai da ya hau titi sannan ya soma tunanin ina ma zai nufa ne yanzu. Ya kira Nafisa dan ya san yadda suke, ya ce mata, "Sista, ko Aisha ta zo?" Nafisa ta ce, "A'a, ta dawo ne?" Ba tare da ya bata amsa ba ya katse wayar. Gidan su Hajiyar mu ya nufa, babu kowa cikin falon, kai tsaye ya nufi ɗakin Hajiyar. Daidai lokacin da Aisha ke shan wani ɗan kunun gyaɗa da ta tarfa a cikin kofi, dan dai kada Hajiyar mu ta ce bata ji maganar ta ba. Yana ganin ta sai ya ji wani sabon ɓacin rai. "Ke me ya kawo ki nan gidan? Kina zaton za a tursasa ni ne in amshi cikin da ban san daga ina yake ba?" Ta zuba mishi idanu, muryarta na rawa ta ce, "Uncle, da a ce zaka saurare ni da ka gano yadda Ubangiji ya zo da al'amarin. Ba zan saurari shirme ba, kuma ina so ki yi maza ki fita daga nan gidan." Muryar Hajiyarmu ta katse shi. "Gidan ai bana zaton naka ne ko?" Ya juya da sauri, "Kada ku yarda da dukkan abin da yarinyar nan za ta gaya muku." Hajiyarmu ta ce, "To ubana." Jin haka ya sa shi yin shiru tare da kauce mata daga hanya. Ta nuna ƙofar, "Sai an jima ko?" Zai yi magana ta haɗe fuska, sai ya fita domin babu shaƙuwa tsakaninsu, ko in ce suna jin nauyin juna. Saman Alhajinmu ya wuce, Alhajinmu yana cin tuwon shi, uncle ɗin ya shigo da sallama. Kan kafet ya zube, ya dubi Alhajinmu, ga mamakin shi sai ya ga fuskar Alhajinmu tamkar hadarin magariba, murtuk. Iya tsawon rayuwar shi bai taɓa ganin Alhajin cikin wannan yanayin ba. Nan take fargaba gami da tsoro suka shige shi, cikin sanyin jiki ya zauna kan kafet ya soma da gaida Alhajin. A dake kuma ba tare da ya dube shi ba, ya amsa. Zai tashi Alhajin ya dakatar da shi da hannu.
Ya koma ya zauna cike da tunanin me zai biyo baya. Ya san Alhaji tamkar yunwan cikinsa. Dattijo ne mai sauƙin kai, mai zafi kuma ga wanda ya taɓa shi. Sai da ya gama karyawar shi tsaf sannan ya dube shi. "Je ka ɗauki matarka ku je gurin doctor, ga ni nan zuwa." Zai yi magana Alhajin ya katse shi da cewa, "Kada ka ce min komai, ba na son ji." Uncle ya miƙe ba tare da cewa ƙala ba. Ya fito yana tunanin shin me yarinyar nan ta faɗa ma mahaifansa ne da zafi irin haka. Na shiga nan ita ce da laifi. Laifin ma mai girma. Ɗakin Hajiyar mu koma shi ma ran shi a ɗaure ya ce, "Ke taso." Hajiyar mu bata ce ƙala ba. Ganin haka sai Aisha ta miƙe ba tare da ta san inda za su je ba. Ko cikin mota ƙala bai ce mata ba, ita kuma bata ce mishi ba. Sai dai ta ga sun yi hanyar asibiti. Tun kafin su iso likitan ya san da zuwansu don sun yi waya da Alhaji. Don haka suna zuwa likitan ya shiga yi wa Aisha tambayoyi. "Tun yaushe rabonki da al'ada?" Uncle ya zuba mata idanu yayin da shi kuma likitan yake ‘yan rubuce-rubuce. Ta ce, "Yau kwana 6 kenan." Likitan ya ajiye biron hannun shi ya ɗora hannun shi kan teburin shi tare da mai da hankalin shi kacokan gurinta. "Kina nufin duk wata kina al'ada?" Ta ce, "Eh." "Ciki ya shiga ne bayan wanda ya fita a watanni 7 da suka wuce?" Babu wanda ya ji takun sawun Alhaji sai Sai kaɗai muryarsu suka ji ya ce, "Ai cikin ne bai zube ba." Dukkansu suka juya suka dube shi. Ya ƙaraso yana ce ma likitan, "Shi ya sa na ce ka ciro fayil ɗinta ka duba, sannan ka duba ta." Likitan ya bashi gurin zama sannan ya ci gaba da aikin shi. Uncle kuwa jin su kurum yake yi. Yanzun ne ya gano zancen da ta shirya wa tsofaffin nashi suka hau kai suka zauna. Bayan tambayoyi da bincike gami da aune-aune, sai kuma ya kira wani likitan daban, shi kuma ya yi scanning. Sai da ya fitar da sakamakon sannan ya ba doctor ya fita. Nan dai doctor ya tattara bayanai ya tabbatar musu cikin nan ne shi ne dai bai faɗi ba. Sannan yana cikin ƙoshin lafiya. Uncle ya yi zarab ya ce, "Likita, dama in mata suna da ciki suna fashin sallah ne?" Likitan ya zauna ya yi mishi dogon bayani tare da tabbatar mishi cewa akwai matan kuma ita ma hakan ne ya faru gare ta. Duk da yanda yake jin tsanarta cikin ranshi, amma wani sashi na zuciyar shi na murna da wannan labari. Ƙwarai ya so ya tafi da ita gida, amma sai Alhajinmu ya ce ya kai ta gidan shi can gurin Hajiyarmu. Duk da bata ga canjin komai daga gare shi ba, ta ji daɗin yadda ya amince da cikin. Ko da suka dawo, har yanzu Hajiyarmu bata sakar mishi fuska ba, ya fito ya nufi gida. Hajiya Jummai ta ƙosa ya shigo domin ta ji me yake faruwa. Da kanta ta taka har gefen Aisha, amma ba ta nan.
Oga Habib littafi ne da zai nishaɗantar da ku, ya haɗu, ya tsaru, ya ginu kuma zai burge ku sosai. Daga shahararriyar marubuciyar nan taku, wato Fadila S. Bako.
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.